الرحيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك. فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما. وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato yau shine ranar Lahadi 30 ga watan 10, shekara 2016 miladiya, in ji malaman tarihi. Allah ya amince mana wato mu ɗora kan karatunmu da muka kwana mai take "Mu Koma Tsangaya", wanda muka yi alkawarin yin shi jere da juna, karatu ne kashi 10. Yau za mu yi na nawa? Hudu ko? Yau za mu yi kashi na huɗu in Allah ya yarda. Kuma karatu ne wanda yake da alaƙa da ɗalibai masu neman haddace Alƙur'ani da rubuta Alƙur'ani da sanin Ƙur'ani gwargwadon hali, sanin kamme da camme, da sanin abun da inda ya kama da inda ya kama da wuri kaza, hanyoyi ne na haddace Alƙur'ani da yadda za a yi a rubuta shi, kamar yadda Allah ya alƙawarin tsare Alƙur'anin sa daga nan har zuwa ranar tashin alkiyama. Shi yasa ya kallafa ma wasu cikin zukatansu son haddace shi da yin tilawa shi da rubuta shi. Kuma hanya mafi sauƙi, kamar yadda Allah ya yi alkawarin duk irin yadda kaga Qur'ani ya yi kama da juna, to shi Allah ya riga ya ce ya sauƙaƙe shi. Walaƙad yassarna alqur'ana.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Allah ce walaƙad yassarna alqur'ana, haƙiƙa mun sauƙaƙe alqur'ani. Saboda haka ashe abu ne wanda zai iya haddatuwa in an dage. Matsala ɗaya rashin dagewa. In har za a dage a bashi lokaci, to tun da Allah ce ya sauƙaƙa shi, to zai haddatu ɗin. To kuma kamar yadda su Sheikh Malam Abdullah Abdullah suka ba da shawara, saboda haka haka muke tafiyar da abun. A duk lokacin da muka yi bayani kan shi wannan karatu na Mu Koma Tsangaya, to akwai kuma tafsir da za mu yi a daidai wannan lokaci na kamar sumuni ɗaya, sannan kuma sai mu ansa tambayoyi ga duk wanda ke da wata tambaya mai alaƙa da addini. A jiya, in ba a manta ba, mun yi karatu akan abin da ake kira kamme in mun koma tsangaya. Dama sunan karatu Mu Koma Tsangaya. Duk da mun yi bayani a jiya abin da ake nufi da kamme, yanzu ma akwai buƙatar kowa ya ƙara fahimtar me ake nufi da kamme. Kamme shine idan aka tadda karatu, wato an ja shi, shin jan nan da aka yi baƙin alif aka ja ko alif ja ake yi, shine za a raba wannan gore ko ba za a raba ta ba. Wanda yake kamme shine wannan gore za a raba ta a yi alif baki dalilin jan da aka yi. To kan wannan abun za mu ɗora. Da yake abun mun kasa shi ne kashi daban-daban, akwai ɓangaren kamme, akwai camme, akwai ɓangaren baƙin alifi da jan alifi da gigari da harjin jimla.
Da loga duk za mu yi su ɗaya bayan ɗaya. Yau ne za mu yi kashi na huɗu, shine kamme zalla, kamar yadda jiya ma cikin kamme zalla muka yi magana. Idan aka ce wa iza tutule alaihi ayatuna, duk inda ayatuna take, ko ayatina ko ayatuna, in dai kalma ce wadda ta ce ayatina ko ayatuna, to wannan ya ɗin mi ta ja? Alif ja take ja, amma akwai wuri biyu inda kamme ne yankawa ya ba alif ja yake ja ba. Wa idza tutule alaihim ayatuna bayyinatin qala allazina la yarjuna liqa'ana bi qur'anin ghairi hadha aw baddilhu. To wannan ayatuna din yankakke ne. A cikin wannan rubun kuma akwai idza lahum makrun fi ayatina qul illahu asra'u makra inna rusulana yaktubuna ma tamkurun. Duk suratul Yunus ne. Saboda haka iya nan ne kawai yake yankawa, daga ba shi ba duk inda kaga ayatina ko ayatuna haɗe shi wuri ɗaya. Sai tsakanin an baki da sadi, shi kuma duk inda ka gan shi alif ja yake yi, sai wuri huɗu shine ya yanka ya bakin alif. Ja'at harihun asifun, shine ja'at ha rihun asifun wa ja'ahum al-mawju min kulli makan. Wannan adin yankawa yi. Sai min asifin ka annama ughshiyat wujuhuhum qita'an min al-layli muslima, shi ma yankawa yi. Sai wa Sulaiman riha asifatan, sai fi yawmin asifin la yaqdiruna. Saboda haka daga ba nan ba duk inda kaga tsakanin an baki da sadi haɗewa suke, wannan su kuma kamme ne guda huɗu. Sai tsakanin hasiban, duk inda kaga hasiban to yankawa yake, waɗanda suka yanka nan adadin hasiban guda huɗu ne shi ma. Inna arsalna alaihim hasiba min la'alamin fa minhum man arsalna alaihi hasiba. Amamintum man fi sama'i an yursila alaikum mi hasiban wa yursila alaikum hasiban. Su ne kawai waɗanda suka yanka guda huɗu. Sai kuma tsakanin ha ƙarami ko hasaɓe da lam, su ma waɗanda suka yanka guda uku ne. Shine wahala bainahum al-maut, wannan hala din yankawa yi. Sai wa huwa shadidul mihali, sai fi rihalihim la'annahum ya'rifuna idan qalabu ila ahlihim la'annahum yarji'un. Su kadai ne suka yanka, daga ba nan ba duk inda kaga tsakanin nan haɗe shi. To a cikin loga duk inda kaga irin tajri min tahtiha al-anharu, wanda ya ce lam ɗin nan ya ɗaure nun guda, to shi da kaga an ɗaure nun guda haɗin yanka shi za a yi. Amma in ya ce haɗin haɗe shi za a yi. Amma in ya ce annaharu ya zama nun guda wasali aka yi mata, haɗin yankawa yake. Ina fata an gane. Idan ya ce lanharu aka ɗaure nun guda, alif ja ake yi. Amma in ya ce annaharu aka yi manun guda shadda da wasali sama, aka yi ma'arifa, me yake yi? Rabawa yake. To sai guda ɗaya talin tal wanda shi an ɗaure nun guda amma kuma ya yanka. Ina fata an gane. Shi ne fan hara bihi fi nari jahannam. Ina fata an gane. Kaga in ka ce fan, wannan nun guda an ɗaure ta, amma hara ɗin ya yanka shi kaɗai ne. Da kaga irin su tajri min tahtiha lan haru, to duk inda kaga an ɗaure nun gudan nan to kada ka yanka. Ina fata an fahimta. Sai wa kadu, amma da wajewa, ba wai kamin kada ba ne. Kadu dai wanda ya ja aka yi wau aka yi ɗauri suka yanka guda biyar ne. Wa kadu yaqtulunani wa ma kadu yaf'alun wa in kadu la yaftinunaka wa in kadu la yastafizunaka kadu yakununa alayhi libada. Guda biyar ne. To sai yankakken fasiki biyu ne.
Na saka da alkhairi.
Kamar yadda muka ce jiya da muka yi magana yankakken kafuri, ba kafuri mai yawo ba shi ma wannan. Afaman kana muminan kaman kana mi fasikan.
Ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in, su kaɗai ne suka yanka. Amma duk inda kaga an ce qauman fasiqina ko wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin ko inna Allaha la yahdi al-qawmal fasiqin, da an ce fasiqina alif ja ne bai yankawa, sai guda biyun nan kaɗai. Ina fata an gane. Shine abu man kana mu'mina kaman kana fasika, ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun ya kare. To sai khafi, tsakanin ha ƙarami ko kasaɓe da ɗamusa hannu, shi kuma inda suke yankawa wuri huɗu ne. Innaki kunti min al-khadi'ina wa ja'a fir'aun wa man qablahu wal mutafikatu bil khadi'a wa idha khadabahum al-jahiluna qalu salama nasiyatin kazibatin kha wuri suka.
Laika, laika, wa kana abu kashi wa ashab ita ma anan. Ita ne ka yi wa kasa, to ka yanka malifi za ka yi. In ko lam yayi, in ko ba yi wannan wasali kasa ba, ka haɗe shi wuri ɗaya. Dama guda biyu ne kawai. Wa in kana ashabu laikati, su kamin wancan su ɗin ma guda biyu ne wanda suka haɗe. Wa in kana ashabu laikati la zalimina wa ashabu laikati wa qaumu tubba'in. Saboda haka waɗannan yankawa suka yi. Dan haka lokaci ne da kaga wanda ya wasali ƙasa laikati ya kashi. To sai amilun, shi ma wannan ba kamin ama ba ne, domin akwai amilatun nasiba. Kamin dai amilun, wanda ya ce amilun shi kuma guda ɗaya ne yake yankawa. Qul ya qaumi malu ala makanatikum inni amil fa sawfa ta'lamuna man takunu lahu aqibatu dar innahu la yuflihu zalimun. Sai qanitan, duk inda ka ce wal qanitina wal qanitati ko inna salata kanat alal mu'min, da kaga dai qanitina to haɗewa yake, guda ɗaya ne wanda ya yanka, shine inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa, shi kaɗai ne. To sai tsakanin ca da minjaye ko mi'ara, duk inda kaga ca sai kaga minjaye gaba, to haɗewa yake, guda biyu ne kawai ya yanka. Wa yaquluna sab'atun, sai ya ce mi wa ta minhum kalbuhum. Sai wa man yaf'al zalika yalqa athama, su kenan suka yanka. Sai kuma wato wa in yastaghisu yughasu, sai summa yati min ba'di zalika amun fihi yughasu nasu, shi ma guda biyu ne. Kamme far kamme ya ce far tsakanin fa da ra, sai suka zo aka yi alifi kamme ya kun aka ce far, da kaga faɗin zaka ga alif baki ya raba tsakani, sannan a dawo a yi ra. To wanda ya yanka kenan su muke magana kansu, banda irin su falfari kati farka. Idan ka ga falfari kati farɗin zaka ga face kawai ta ɗauri ra, ba a yi mi a tsakani ba, ba a yi alif baki a tsakani ba. Ina fata an fahimta. To wannan shine fartar da basira, fartadda ala atharihima qasasa fartaqib innahum murtaqibun farji albasara hal tara min futur. Ina fata an fahimta. Ya kare bai wa ila rabbika mi fargab far kamme kenan wanda suka yanka. Sai fi fi wanda ya yanka, akwai fima wanda zaka ga fima ta yi ya sai ce minjaye ce alif baki. Ina fata an fahimta. Akwai fima kuma wadda zawaidi za ta yi, sannan sai a yi minjaye daban, sai a yi alif baki, yankakku kenan. To wanda suka yanka ɗin fi daban ma daban, guda 11. Ina fata an fahimci abin da ake nufi. A yi fa, a yi zawaidi, sai a yi minjaye, a yi alif baki, ya za a karanta shi? Fima. To fima ɗin nan a haɗe take ko a rabe? Idan aka raba ta, in kuma za a haɗe ta, za a yi fa, sai a yi ya, sai a yi minjaye, sai a yi alif baki, ya zama fima. Wajen karantawa duk iri ɗaya ne, duk fima ne, da ya da kuma in ka sa zawaidi kowanne fima ne. To amma su fima ɗin wanda suka yanka su ne guda 11.
Irin su fi ma fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf, fi ma ataykum fastabiqul khairat, fi ma razaqnakum fa antum fihi sawa'un takhafunahum ka khifatikum, fi ma hum fihi yakhtalifun, fi ma la ta'lamuna suke karewa cikin iza waƙa. Ranar da muka zo can me kuma za ka ji su kuma haɗaɗɗu. Sai tsakanin ha babba da nun guda, wa ya khaludu fihi muhanan fakanat wardatan kaddihani, wanda suka yanka guda biyu ne. Sai tsakanin ba da hasaɓe inda suke yankawa. Faliqu lisbahi fiha misbahu al-misbahu fa idza nazala bi sa'atihim fa sa'a sabahul munzirin. Su kuma ya yake? Ajin alif ya baka ɗaya, jin ƙarami ya baka uku, haɗa man lissahi da kanka ya baka huɗu. Sai tsakanin sadi da nun guda, shi kuma wuri biyu ne kawai suke yankawa. Wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Wa tattakhiduna masani'a la'allakum takhludun. Iya nan da suke yankawa wuri biyu. Kana karanta wasa'imina wasa'imati, to kai hatara, ɗaya ya yanka ɗaya ya haɗa. Ai kakan yi addu'a ka ce innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashiina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati wasa shi ya yanka, wasa'imati shi kuma haɗewa ya ɗan sa duka ya hatara. Ina fata an fahimta. Likaila ya alama, akwai kaila kaila, to kailan nan akwai fa wanda ya yanka, akwai wanda ya haɗa, saboda haka wanda ya yanka nan guda uku ne. Likaila ya alama ba da ilmin shay'a nawa qala Allah, yankawa yi. Likaila yakuna ala almu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna wataran wa man yaqnut, shi ma yankawa yi, amma wurin kai hatara a wurin su ma guda biyu ne, ɗaya yanka ɗaya bai ba. Sai kai la yakuna dulatan bayna lagan ya'i minkum, shi ma yankawa ya guda uku ne suka yanka. Za ka je ka tsinci huɗu kuma wanda ba su yanka ba. Ina fata an fahimta. Sai yankakken salisu. Salisu, sha, alif baki, lam, ca. Ina fata an fahimta. Wanda suka yanka guda uku ne. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha, ya ce mi, salisu, fa azzazna bi salisin wa manata salisata lukuri. Su uku ne suka yanka. Saura duk inda kaga salisu, in dai tsakanin ca da mi da lam, ina fata an fahimta. Sai tsakanin shin mai ruwa da ra, su kuma wuri biyar ne kawai suka yanka. Fa asharat ilayhi wa sharikihum fil amwali wal auladi wa ma balagu mi'shara wa lahum fiha manafi'u wa masharib wa idhal isharu uttilat. Daga ba wuri biyar ɗin nan ba, duk inda kaga tsakanin shin mai ruwa da ra haɗe su. Ina fata an fahimta. Sai ayinnaka, duk inda kaga ayinnaka za ka tadda yi ɗin nan tana haɗe ne tare da wannan nun guda. Ina fata an gane. A yin na kiskiri ne, ɗigo ne ake yin shi ya zama yi ɗin ba ya bace. To amma akwai wanda su kuma wannan ɗigon da ake yi ana raba shi ne da wannan nun guda, ba a haɗa su cikin gora ɗaya. Waɗanda aka raba ɗin nan in an haɗa su a Ƙur'ani guda huɗu ne, amma ana tadda taro ne sai a ɗauki ɗaya, kamar ai za mitina, ai za mitina wa kunna turaban, za ka ɗauko ɗaya sai ka haɗa ta da ayinnaka la'anta Yusuf, sai ka haɗa da ayinnaka laminal musaddiqina, sai ka haɗa da ayinna lamarduduna fil hafira, shi muke kira gambiza. Za ka ɗauko ai za mitina guda ɗaya sai ka haɗa sunan sai su baka guda huɗu. Sal bani Isra'ila, idan ka zo rubuta kama, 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 za ka yi kaulasan, sai ka yi minjaye, sai ka yi min, za ka rubuta kama, sai ka yi albaki. Kaulasan, kuma su fere shi, sai mi, in za a rubuta kama, kaulasan, minjaye, sai a yi mi, sai a yi albaki.
To akwai ɗaya wanda ya yanka shi ba a yin alif baki. Za ka yi kaulasan ne sai ka yi mi'ara, sai ka zo ka yi alif daban shi kaɗai. Ita mi'ara ita za ta ja alif. Na? Yawwa, da jarra tsakiya. Za ka yi kaulasan sai ka yi mi'ara, sai ka dawo ka yi alif shi kaɗai mai zaman kai ne. Shi ɗan gata ne, bai haɗuwa da mijaye, shi ma zaman kanshi yake. Ya kuma zama kama ɗin shi kaɗai ne cikin Ƙur'ani. Sal bani Isra'ila ya ce ni kama atainahum min ayatin bayyina. Saboda haka kama ɗin nan yanka ta. Sai kanata, in an zo rubuta kanata za a yi kaulasa, sai a yi alif baki, sai mi gwani, sai a yi nun guda, sai a yi ta, sai a yi mi, sai a yi alif baki. To akwai wanda ya fiya shi kuma. Shi guda ɗaya ne. In aka yi nun guda sai a bata ita kaɗai, sai a ta yi alif shi kaɗai. Kuma daga nan ta ɗin za ta taho ta ja wannan alifin kuma bai tare da alif baki. Saboda haka shi ma shi kaɗai ne. Shi ne kana taminatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makani. Fa kafarat bi an'amillahi fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Saboda haka kana ta ne, amma ta ɗin daban take, shi kuma alifin daban yake ake yin shi. Yawwa, ina fata an fahimta. Shi ma za ka yi mashi jarra shi. Saboda haka sai sajidan, duk inda kaga sajidan haɗawa yake, irin sajidina kamar da aka ce fatawakkal ala al-azizir rahim allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka mi fi sajidina, da kaga sajidina to haɗewa suke, amma akwai yankakke guda. Yawwa, amman huwa qanitun ana al-laili sajidan, shi kaɗai ne ya yanka. Yankakken makaryaci ɗaya ne. Ina fata an gane, duk inda kaga kazibina haɗawa take, to amma iza waƙa da ta zo ta yanka nata. Laysa li waqa'atiha mi kaziba, shi kaɗai ne yanka, amma da kaga kazibina haɗa su. Ina fata an fahimta. Yankakken azzalumi guda 11 ne. Ina fata an gane. Duk inda kaga zalimi na haɗa ta, ko zalimu na haɗa su, amma akwai 11 da suka yanka. Yawwa, innal ladina tawaffahum malaikatu mi zalimi anfusihim, sai tatawaffahum malaikatu zalimi anfusihim qalu salamu ma kunna na'malu min su'in mala min hadhihi alqaryati zalimi wa yawma ya'addu zalimu wa dakhala jannata huwa mi zalimun li nafsihi. Guda 11 ne daga ba su ba ne ka gansu haɗe su. Ina fata an fahimta. Duk inda kaga jannat, su irin su jannatin tajri min tahtiha al-anhar ko jannatun tajri min tahtiha ko jannatu adnin, da nun gude da ta haɗe suke, alif da ake yi, guda ɗaya ne kawai ya yanka. Wallazina amanu wa amilus salihati fi rawdatil jannat, wannan ita kaɗai ce ta yanka. Da kaga simehum rabawa suka yi, wasu suka yi ɗan dungu, wasu kuma simehum sai ya alif ja haka nan. To amma akwai simehum guda wanda ita kuma yankawa ta yi, bakin alifi ake wajen meɗin, shine simehum fi wujuhihim min athari sujudi shi kaɗai. Ina fata an fahimta. Sai yawmahum, duk inda kaga yawmahum, yawmahum haɗe su ake, miɗin maɗin ai min jaye sai ai haba ba ai mi ara, yawmahum kenan. Amma akwai wanda suka yanka guda biyu, yawman daban hum daban. Yawmahum barizuna, yawmahum ala nari yuftanuna. Sai kiyama, duk inda kaga kiyama, ko yawmal qiyamati, ko ila yawmil qiyamati, ko min azabi yawmil qiyamati, ko la uqsimu bi yawmil qiyamati, in dai kiyama ce to alif ja ake yi. Ka san ko yawmal qiyamati kadai wanda tace yawmal qiyamati sabbin ce cikin Qur'ani. Sadi 60 ya ɗauka na musu hannu tara haɗa su. Iya wanda ya ce yawmal qiyamati banda wanda ya wasali kasa. To amma kiyama wadda ta yanka guda biyu ce. Akwai fa izahum qiyamun yanzuruna, sai fa mastata'u min qiyami makanu. Su biyu ne kawai suka yanka, ina fata an fahimta. Sai tsakanin kaulasan da ca, shi kuma wuri uku ne suke yankawa. Wa takasurun fil amwali wal auladi. Suratu Takasuri, alhaakumut takasur.
Daga ba wuri uku nan ba, duk inda ka gani haɗa su kawai. Baƙin. Sai tsakanin ta da sin, shi kuma wuri uku inda suke yankawa, wuri huɗu ne kawai. Fala ta'sa alal qawmil fasiqina, sai fala ta'sa alal qawmil kafirina, sai wa ta'siruna fariqa, sai likai la ta'sau ala ma fatakum. Su kaɗai ne suka yanka. Ina fata an gane. Sai tsakanin kaulasan da lam, su kuma waɗanda suka yanka guda, in dai waɗanda suka yanka ne guda uku ne kawai. Inna ladaina ankalan wa jahima, nakala lakirati wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Sai ma'aza, qala ma'azallahi innahu rabbi ahsana maswaya. Sai qala ma'azallahi an nakhudha illa man wajadna mata'ana inda. Sai wala walqe ma'azira, kammen kenan guda uku. Ina fata an gane wannan. To sai kuma amani, kammen mani. Kammen mani guda nawa? Yacin ne guda 13. Tsakanin minjaye da nun guda. Laisa bi amaniyikum wala amaniyi ahlil kitab. Tilka amaniyuhum. La ya'lamuna alkitaba illa amani mai aran waƙa. Wazannu, sun ƙare da wazannu annahum mi mani'atuhum husunuhum min Allah. Ina fata an fahimta. Sai tsakanin ha ƙarami da radi, su kuma wuri huɗu ne suke yankawa. Akwai hadiril masjidil harami, akwai hadiratun tufidunaha bainakum, akwai kanat hadiratal bahri, sai wa wajadu ma amilu hadiran, iyanan ne suka yanka. Min sayasihim kamme ɗaya. In tajtanibu kaba'ira, duk inda ka ji kaba'ira haɗewa yake, amma to akwai guda ɗaya wanda ya yanka shi ne in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna. Ina fata an fahimta. Yata'arafuna wa qaba'ila lita'arafu. Suratul ma'arij, min Allah zil ma'arij, kamme huɗu. Ina fata an gane. To sai da aka ce fahum shuraka'u, akwai shuraka'u ka sani da suka haɗe guda biyu, su ke yawo an fi sanin su. To haɗaɗɗun su kuma su kammen kuma wanda suka yanka su kuma su huɗu ne. Wancan shuraka'u da suka canme su biyu sun fi yawo. To don haka yankakkun fa guda nawa ne? Mushrikai yankakku guda huɗu ne. Fahum fihi, fahum shuraka'u kuma fi sulusi. Sai aka ce shuraka'u mutashakisuna mana, sai am lahum shuraka'u falyatu mana kanu. Saboda haka guda huɗu ne. Sai khasatan tsakanin ha ƙarami da sadi inda suka yanka. Sai aka ce na farko, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassatan inna zalika la haqqun mi takhasumu ahlin nari, guda biyu ne. Sai tsakanin sin da minjaye inda suka yanka guda uku ne. Wa adallahum Samiri wa kadhalika alqa Samiru wa idza ra'aytahum tu'jibuka mi ajsamuhum, kamme baki. Ina fata an gane. Wa adallahum Samiri ɗaya, wa kadhalika alqa Samiri na biyu, wa idza ra'aytahum tu'jibuka mi ajsamuhum, nan ne kawai yanka, amma daga ba nan ba. Duk inda kaga sin da minjaye haɗe su irin su amantum samidun ɗin nan, wa antum samiduna kai, fasjudu lillahi wa'budu, ina fata an fahimta. Afa min hadha alhadisi ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkun wa antum mi samiduna, camme shi kaka tsammani yankawa yake. Sai arraba'a tsakanin radi da an baki inda suke yankawa wuri biyu ne. Wal walidatu yurdi'na auladahunna, yanzu arama ya karanta mana ita. Wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma raba'ata. To arraba'ata din yankawa yi. Sai fa khalafa min ba'dihim khalfun ada'u salata, su biyu ne kawai suka yanka. Ina fata an gane. Sai tsakanin kaulasan da minjaye ko mi a radi, shi kuma wurin da suke yankawa wuri biyar ne. Sai haulain ɗin da muka karanta yanzu, haulaini mi kamilai ne yankawa yi. Ina fata an gane. Sai wa tudlu biha ilal
Hukami, sai tilka asharatun mi kamila, sai ruka man fatar da wadda ya karu min khilali. Sai tsakanin ha ƙarami ko ha saɓe da ra inda suka yanka, shi kuma wuri bakwai ne. Akwai yuharibuna Allah wa rasulahu, akwai liman haraba Allah wa rasulahu min qabl, sai bi kulli sahirin alim, sai wa bil sahiri hum yastaghfirun. Yana karewa ne wa izal biharu fujirat. Saboda haka wuri bakwai ne su kuma suke yankawa. Sai kammen naka tsakanin nun guda da ƙaumai ruwa ko ƙawo inda suke yankawa guda 12 ne. Hazihi naqatullahi lakum aya fa aqarun naqata fadribu fawqa la'anaqi fi anaqihim wa ulaika naqatullahi wa suqiyaha. Guda 12 ne suke yankawa. Sai kamen bara tsakanin badara suna kam yankawa ne wuri 36. Tsakanin badami da ra ka ɗauka tun daga ila ba ri'ikun faqtulu anfusakum, sai qauman jabberina, sai inna kasiran min al-haberi, sai li kulli sabbirin shakur. Yawma idhin tuhaddisu mi akbaraha. Akwai fanaruddaha ala adberiha da adberikum talan talan nan duk tana cikin da ana baka su uku. Saboda haka sun ƙara farashi. Tsohin tsangayu masu harjin da suna badawa uku, saboda haka ya ƙara farashi, ba uku ba ne, 36. Abu da aka ce uku ne, mu kuma muka bincike ya nuna mana ba uku ba ne, 36. Za su haifa. Saboda haka kamme lawin ne, amma kammen bara, ina fata an fahimta. Sai kuma tsakanin fa da nu'ara inda suke yankawa, shi kuma wuri huɗu ne. Akwai fa arsalna alaihim tufana fa akhadhahum tufanu, ina fata an fahimta. Wa tamasila wa jifanin kal jawabi ya kare kullu man alaiha fa ne kame huɗu, ina fata an fahimta. Sai tsakanin ba da sin su kuma inda suke yankawa su ma wuri huɗu ne. Wannan khala ba siqatin laha talqun nadid bi ba sidin yaje ne ka ya da ba sinu aydihim akhriju anfusakum. Sai yawma idin basira, iyanan ne kawai suke yankawa tsakanin ba da sin, ina fata an fahimta. Sai tsakanin ba kuma da kawo ko kawai ruwan ɗaya ne, shi kuma inda suke yankawa wuri bakwai ne. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi mi baƙin yanka shi ba'adul baqina. Sai sab'a samawatin tibaqa, sai fa hal tare lahum min baqiya, sai kalimatan baqiyatan fi aqibihi, wuri bakwai. Sai tsakanin ɗamusa hannu da lam ara ko lam inda suke yankawa wuri shida ne. A faɗa la alaihimul ahadu, ina fata an gane. Sai a faɗa alaihimul amadu, a'a, faɗa alaihimul amadu fa qasat qulubuhum, sai hatta tsala alaihimul umur, sai da'ufa talib wal badal, sai taluta malika. Falamma fasala ya ce mi talutu bil junudi qala inna Allaha mubtaliikum bi nahrin. Ba da la inda suka yanka wuri shida ne, ina fata an gane. Sai tsakanin ha ƙarami da sin wuri biyu ne kawai suka yanka, dan duk irin su khasiri na ɗin nan ko humul khasiruna cammawa suka yi, haɗe suke. Wanda suka yanka wuri biyu ne daga khasi an wa huwa hasir, sai qalu tilka idan karratun mi khasira, kenan suka yanka, ina fata an fahimta. Sai tsakanin ha ƙarami ko hasabe da ɗamusa hannu inda suka yanka wuri bakwai ne. Qad hada Allahu bi ana ciki, sai qad hada bi kulli shay'in ilma, sai illa an yuhada bikum, sai wa ahada bima ladayhim wa ahsa kulli shay'in adada, sai wa idh qulna laka inna rabbaka mi ahada bin nasi. Wanda ne suka yanka guda bakwai, ina fata an gane. To sai tsakanin mi ka annahumu a ajazu, tsakanin jin ƙarami da zaira, ka annahumu ya ce mi a ajazu na khalin kawiya, sai ka annahum ajazu na khalin mi Munƙa'ir kame baƙi ne wanda suka yanka. Sai kuma a tsakanin ɗamusa hannu da gambaki. Am ta'muruhum ahlamuhum bi hadha am hum qaumun mi taguna atawasaw bihi bal hum qaumun mi taguna. Wa amma samud fa uhliku mi bi tagiya, waɗanda suka yanka kame baƙi. Muna fata Allah shi kara mana taimako. Saboda haka gudunmuwar da muka ba garada masu neman haddace Alkur'ani da rubuta shi, a nan za mu dakata, sai kuma gobe in Allah ya kai mu. Karatu ne jere da juna. Yau mun yi cikon na nawa? Hudu. Saboda haka an biyo mu bashi guda shida. In Allah da gobe za a yi na biyar, da ikon Allah ba za a yi bashi ba sai an yi da su. Muna fata Allah shi ƙara mana taimako. Allah ka yi mana abuwa, ka yafe mana dukkanin kurakuranmu, ka sa aljannar Firdausi ta zama makoma a wurinmu. Saboda haka za mu ci gaba kuma a mu ɗora a tafsiri kamar yadda muka saba. Kullum za mu yi sumuni ɗaya bayan an ƙara wannan karatu, sannan kuma mu ansa tambayoyi.
Allah ma kai ka san inda ka kwana, kuma kai ka san inda zaka tashi.